Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na ayyukan aikin hajji. Kuma kamar yadda muka faɗa a tun farkon shirin, wannan shiri ne wanda zai tattauna akan mas'aloli na aikin hajji a taƙaice. A shirye-shirye da suka gabata mun yi bayani akan muhimmancin aikin hajji da wajabcinsa, kuma muka shigo akan rabe-raben aikin hajji na wajibi. Duk da cewa akwai abu da ya kamata mai ishara a kansa, cewa aikin hajji na wajibi yakan iya zama wajibi akan mutum bil asl, ta a asali a rayuwar mutum shi ɗaya so ɗaya ya zama wajibi a kansa. Abu na biyu kuma, tana iya mutum ya yi bakance, saboda dalilin ya yi bakancen nan aikin hajji ya zama wajibi a kansa, ko kuma ya rantsuwa cewa zai yi wannan aikin hajji, ko ya yi ahad alkawari zai yi wannan aikin hajjin. Idan ya kulla waɗannan abubuwan da nazuru da ahadu da yamin, duk mas'aloli ne da suke da babi guda a cikin fikihu, kuma ana tattauna su, akwai ka'idojinsu da hukunce-hukuncensu. Idan Allah ya sa a wasu shirye-shiryen daban sai a tattauna a ji mas'alolin waɗannan hukunce-hukunce na abin da ya shafi waɗannan nazuru da yaminu da ahadu. Amma yanzu a asalin shari'a so ɗaya aikin hajji yake zama wajibi akan mutum. Amma idan mutum ya bakance ko ya nazuru ko ya ahadu, to fa a nan aikin hajji yana iya zama wajibi a haƙƙinsa. Sannan kuma akwai aikin hajji na mustahabbi, wanda shi kuma aka ce mustahabbi ne mutum duk ya ringa yawan zuwa aikin hajji na mustahabbi. Ana so mutum ko da yaushe ya ringa yawan zuwa aikin hajji na mustahabi. Kai har ma aka ce lokacin da mutum ya je aikin hajji makaruhi ne ya zo ya ce to shikenan yanzu mu hajji wassalamu alaikum, yanzu tunda mun sauke farali shikenan kuma ba za mu ƙara dawa ba. A'a, aka ce ba a so mutum ya haka. Ana so mutum sanda zai fita zai gama aikin hajjin nan ya ce to in Allah ya yarda za mu ƙara dawowa, Allah kada ka sa wannan shine ƙarshen zuwan mu aikin hajji. Ya nemi cewa ma Allah ya datar da shi ko da yaushe ya je. Kai aka ma ce mutumin da yake da wadatar da zai ringa zuwa aikin hajji bai kamata gare shi ya yi shekara 5 ba tare da ya je ya yi aiki na mustahabbi ba. Wannan aikin hajji alama ce, ramzi ne, simbol ne na addinin musulunci, simbol ne na haɗin kan al'ummar musulmi, simbol ne na ƙarfin al'ummar musulmi, simbol ne na tattalin arziki na al'ummar musulmi. Sannan wannan aiki na hajji na wajibi wanda yake ba wanda ya wajaba ta bakance ba, ba wanda ya wajaba ta ahadu bar alkawari ba, wanda ya wajaba ba ta yaminu rantsuwa, a'a, wannan alhajjul wajibu bil asl, hajjin da ya zamanto a asalin musulunci an wajabta wa mutum a rayuwarsa ya yi shi sau ɗaya, shine muka ce ya kasi zuwa kashi uku. Akwai hajji na tamattu, akwai hajji na ifrad, akwai hajji na kiran. Mun faɗi aikin hajji na ifradi cewa shine wanda za a yi hajji daban a shekarar da aka sami iko, ko kuma wanda za a yi umara daban a shekarar da aka sami iko, sai kuma a yi hajji daban a wata shekarar daban, ko shekara nawa ne idan aka sami ikon yin su. Wannan shi ake ce masa hajjul ifradi, ma'ana umara ita kadai daban, hajji daban shi kadai. Amma hajjin kirani shi ma haka yake, illa iyaka a hajjin kirani mutum yana tafiya da abin yanka. A hajji na ifradi ba wajibi ba ne daman shi mutum ya tafi da abin yankansa din, ba wajibi ba ne mutum ya yanka. Wannan kenan. Amma shi kuma hajji na tamattu'i shine hajjin da ya wajaba ga duk wanda tsakaninsa da Maka akwai masafa, akwai nisa na kilomita 90, farsakhi 16, mil 48. Wannan farsakhi 16 da mil 48 shine ma'auni. Wajen wannan lissafinsu ne wasu lissafinsu ya kai su ga 90, wani lissafinsu ya kai su ga 86. Ala ayyi halin, yanzu duk mutumin da yake ba mazaunin cikin Makka ba, ma'ana tsakaninsa da Makka akwai wannan nisan kilomita, ya zai shine wajibi ne a kansa ya yi hajji na tamattu'i. Menene hajji na tamattu'i? Shine hajjin da umara tare da hajji in aka haɗa su a shekara guda su ake ce musu hajjut tamattu. Me wato ba za ka raba hajji ba ka ce kai yanzu za ka je bana kai umara, wata shekarar In ka samu dama ko wasu shekarun daban yanzu sai ka zo ka yi aikin hajji. A'a, dole ne a shekara guda ka je ka yi hajji na tamattu'i. Farko ka fara da umara, sai ka yi aikin hajji. In aka haɗe umara da hajji guri ɗaya, su ake ce musu hajju tamattu. Kuma mun san faɗi me yasa aka ce masa hajju tamattu, shine saboda bayan mutum ya sa kayan ihrami zai umara, akwai wasu abubuwa sama da 20 da suka haramta a gare shi. Amma daga ya gama umara ya cire kayan ihrami, to yanzu waɗannan abubuwan sun halatta gare shi, ya dawo normal rayuwa. Ba za su ƙara haramta a gare shi ba sai lokacin da ya ƙara sanya kayan ihrami. An ce yanzu 9 ga Zulhijja yayi, za a fara aiki, za a fara tsayuwar umara, tsayuwar Arafa a lokacin aikin hajji. Sannan ne zai zamanto waɗannan abubuwan sun ƙara haramta gare shi, ba zai ƙara dawowa normal ba sai ya kammala mataki-mataki. Shi ma za mu yi bayaninsa insha Allah. Yanzu mun ji wannan rabe-rabe. To wannan ɗan damar da mutum zai samu bayan ya gama umara, sauran abin da ya haramta gare shi ya dawo normal, ya ji daɗi. Da an hana ka shaƙar turare, sai ka zo ka ji daɗi. Isti'malu tib, an hana ka amfani da turare lokacin da ka sa kayan ihrami. Yanzu da ka gama umara ka cire, duk da kana maka, ya halatta gare ka yanzu ka yi amfani da turare. Da ya haramta gare ka ka yi kaza, ka cire gashin ka, ka aske gashi, ka yanke farce, ka yi kaza, yanzu ya halatta gare ka tunda ka cire kayan ihrami ka yi, ka ji daɗi da su. Wannan suka ce shi yasa aka ambace shi hajjut tamattu, hajjin da bayan ka yi umara ka sanya kayan ihramin umara, abubuwa sun haramta gare ka, ba za ka ji daɗi da su ba. Yanzu in ka gama umara ka cire kayan, sai ka ji daɗi da waɗannan ayyukan, ka yi jiran kwanakin aikin hajji in suka zo sai ka ɗora ka ci gaba da ayyukanka. Wannan shine yasa ake ce masa hajju tamattu. Daga cikin bayanan da wasu malamai suka yi kenan. Wasu kuma daga cikin malamai daban-daban abinda suke cewa, a ai an sauƙaƙa mutum ne sakamakon maimakon a ce yanzu kai ka zo bana ka yi aikin umara, sai wata shekara kuma ka daɗa dawowa ka yi aikin hajji, sai aka rangwamta maka, aka haɗe maka, aka ce maka ka yi a shekara ɗaya. Sai a wasu mazhabobin sai suka ce don haka ka samu in ka ga dama ka yi hajjul ifradi, in ka ga dama ka yi hajjul tamattu'i, in ka ga dama ka za a muka ce amma mu a fiqihun mu na makaranta ta Ahlul Baiti, in dai gidanka ya ne sata da maka kilomita 90 ko kilomita 88 a littafin wasu, a lissafin wasu, to fa ba ka da ikon ka ce bari ka ga dama ka yi hajju ifradi, ka zo ka yi umara wata shekarar, daga baya ka zo ka yi hajji wata shekarar. A'a, sai dai ka hada a shekara guda ɗaya ka zo ka yi hajji na tamattu. Shine wajibin da ya hau kanka a matsayinka na wanda ba mazaunin Maka ba. Sannan wannan hajji na musulunci, hajjatul islam ko hijjatul islam, yana da sharuɗa. Sharuɗansa su ne kamar haka guda uku, ko da yake wasu sun ƙara na huɗu, amma yanzu bari mu fara faɗan waɗannan sharuɗa guda uku. Waɗannan sharuɗa guda uku su kuma za mu ga sharuɗai ne daman ai na taklifi. Muna da shuruɗin taklifil amma. Duk wani nauyi, duk wata taklifi da za a ce hukuncin shari'a ne yanzu kai mukallafi Allah ya ɗora ma shi, to dole ne sai ka cika waɗannan sharuɗa. Sharaɗi na farko, albulughu, balaga. Dole ne ya zama na mutumin da aikin hajji zai zama wajibi a kansa ya zama baligi ne, ɗaya kenan. Abu na biyu, al'aqlu, hankali. Dole ne wanda aikin hajji zai zama wajibi a kansa bayan ya balaga sai yana da hankali. Abu na uku shine alistita'a, iko. Wannan kuma da za mu fassara ta da ƙudura. Mun faɗa duk wani taklifi na duniyan nan da Allah zai ɗora maka sai ka cika sharuɗan nan guda uku, albulugu wal aqlu wal qudra, da iko za ka iya yin abin. To anan nassi ya yi amfani da walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Wannan istita'a ɗin malamai suka ɗauke ta a unwani a cikin aikin hajji. Ko da mutum baligi ne, aƙili ne, mai hankali ne, to dole kuma sai yana da istita'a. Amma da za mu fassara ta da ƙudura da ta zauna a wajen, saboda me? Istita'a ɗin nan iko, mutumin da ba shi da iko, ko da yake istita'a da ake istilahi da ita a nan a fiƙihu tana iya tana da wata ma'ana khas, domin alƙudura tana iya zama a amma min al-istita'a. Saboda me? Tana iya wa mutum ya je ya ci bashi, Idan ya ci bashi, yanzu ya sami ikon yin aikin hajji. Amma shin a istida'a ta hajji an ce ya je ya ci bashi misalin ya tafi? Da mutum yana da gidan zama, zai ce da matansa, to kowace ta tafi gidansu, tunda wannan gidan nawa zan iya biyan kuɗin aikin hajji da shi, to yanzu kowace ta tafi gidansu, yanzu ni ina son na biya aikin hajji. Daga baya kuma in na dawo, in Allah ya kawo gida, to in babu aka samu aikin haya da gidan haya ko kuma wani kaga a nan a istida'a da ake faɗa a hajji bai halatta ya gare ya yi haka ba. Kai ko da yana zaune gidan haya sai ya samu kuɗi, da ya samu kuɗin nan ko dai ya tafi aikin hajji ko ya sai gidan haya, aka ce to yanzu ya sai afon ko ya sai gidan kansa. To yanzu kada ya tafi aikin hajji, ya sai gidan da zai zauna domin larura ne na rayuwa. Idan ya je ya tafi aikin hajji, to yanzu shi fa ba mustati ba ne, ba lalle ne wannan aikin hajjin nasa ya zama ya inganta ba. Don haka a nan waɗannan sharuɗa guda uku da aka faɗa, idan muka bi su ɗaya bayan ɗaya, sharaɗi na farko albulug, balaga. Mutum sai ya balaga sannan aikin hajji yake zama wajibi a kansa. Menene balaga ɗin nan? Namiji, idan yaro namiji ne, ko ya mafarki ko kuma gashi ya fito masa a mara, ko kuma menene ya cika shekara 15, idan ya haka ya balaga. Idan mace ce, Ayatollah Sistani kai tsaye kawai ya tafi ce in ta cika shekara 9. Wasu malaman suka ce ai ita ma tana da sharuɗan farko. Menene sharuɗan farko? Mafarkin nan ko fitowar gashi ko kuma ta cika shekara 9. Tana cika shekara 9, yanzu ita ma nauyi ya hau kanta. Idan ta zama mustati'a, tana da ikon yin aikin hajji, tana da hankali, to yanzu ta zama baliga ce, ita ya wajaba a gare ta ta yi dukkan abin da ya wajaba a yi don a tafi aje a aikin hajji. Akwai wasu mas'aloli, duk da ana min ishara da cewa lokaci ya kusato, to amma babu laifi mai ishara ga su waɗannan mas'aloli ɗin a kan abin da suka shafi wato ainihin balaga. Mutumin da bai balaga ba, aikin hajji bai zama wajibi a kansa ba. Amma shin mutumin da bai balaga ba zai iya zuwa ya aikin hajji ko kuwa? Ce na'am, zai iya zuwa ya aikin hajji, sawa'un kana mumayyizan am ghairu mumayyiz, sawa'un kana mumayyizan am ghaira mumayyizin. Mutum ya zama mumayyiz ne ko ba mumayyiz ba? Me ake nufi da mumayyiz? Me ake nufi da wanda ba mumayyiz ba? Abin da ake nufi da yaro ya zama mumayyiz, yawanci akan ce kamar yaron da ya kai shekara 10. Ma'ana lokacin da yaro ya kai shekara 10 ɗin nan, yakan iya gane abubuwan da suke masu kyau da marasa kyau, kuma da za a nusar da shi akan wani abu na hukunci daidai da yare na yara da zai iya ganewa, zai iya fuskantar wannan. Shi ake cewa mumayyiz. Amma wanda yake duna zalika, in dai ba wani ɗan baiwa ne ba, sai dai kullum ka ringa masa, zai aikata abu mara kyau, shi yana ganin ma daidai yake aikatawa. In yi abu mara kyau ma zai iya zuwa baka labari ya ce yayi kaza yayi kaza, shi yana ganin daidai yake aikata. Amma me ake nufin da ya gane mai kyau da mara kyau? Aka ce gane mai kyau da mara kyau ba abin da yake na shari'a ba, a urfu, a al'ada, a gurin da yake rayuwa, a irin al'ada da irin culture da gurin da yake rayuwa, akwai wasu abubuwa da ya sani, in aka yi kaza mai kyau ne, in aka yi kaza ba mai kyau ba ne. Misali, ana bawa a ƙasar Bahaushe, idan yaro ya ga babba ko zai je gurin babansa yakan durƙusa. A gurinsa, a ƙwaƙwalwarsa, rashin durƙusa wa uba abu ne mara kyau. Kaga yanzu ya san mai kyau da mara kyau na al'ada. Misali, da yaro ƙarami zai daki babba ko ya zagi babba, a yanzu da ya kai wannan shekarun ya gane ƙarami ya daki babba ko ya zagi babba rashin kyautawa ne. To wannan ya zama mumayyiz, ya gane mai kyau da mara kyau a al'ada. Wanda bai kai ya gano wannan ba, ba mumayyiz ba ne. To dukansu an ce za su iya yin aikin hajji duk da cewa ba su balaga ba. Amma yaya aikin hajjinsu zai kasance? A jira mu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.